أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa ni'imar Allah da ya ba mu dama muka zo don ci gaba da wannan karatu na Alkur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan a daidai wannan lokaci. Yau 23 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekaru 1441, wanda ya daidai da 16 ga watan biyar miladiyar shekarar Nasara shekaru 2020 daidai. Muna addu'a Allah ya taimake mu. A jiya mun tsaya a aya ta 16 a wannan sura mai albarka, suratul Taha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا يصدنك عنها, kar ya kawar da kai ma'ana daga tashin kiyama din, man la yu'minu biha, wa'anda ba su imani da tashin kiyama ba, kar su kawar da kai akan ta, kai ma ka zama wanda baka yi imani da tashin kiyama ba. Wata ba hawahu, wanda ya bi son zuciyarsa ya yi inkarin tashin kiyama, fatar da za ka halaka. A aya ta sama mun ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Sa'a tashin kiyama ta kusa za ta zo, amma na ɓoye ta ba wanda ya san ranar, sai dai alamominta. Ba don komi ba za a yi tashin kiyama ne litujiza kullu nafsin, don a yi sakayya wa dukkan rai bima tas'a, abin da ta aikata a nan duniya. Akwai wanda ba su yarda da tashin kiyama ba, shi yasa Allah sai ya ce fala yusuddannaka anha man la yu'minu biha. Wayanda ba su imani da tashin kiyama ba, kasu kawar da kai akan imani da ita, kai ma ka zama baka da imani da tashin kiyama, baka yadda ba. Wata ba hawahu, wanda bai yi imani da tashin kiyama ba ya bi son zuciyarsa ne, fatar da kuma an ka bi son zuciyarka kai ma ka yadda da abin da suke cewa, za ka halaka. Tashin kiyama yana daga cikin abubuwan da dole ka yi imani da shi.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da maratib na musulunci guda uku nan. Musulunci shine kai shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama manzansa ne. Wannan dole ka yarda kafin ka zama musulmi. Shi yasa kalmar shahada wanda ba musulmi ba zai musulunta ita za a fara bashi. Martaba ta biyu shine imani. Kai imani da rukunin imanin nan guda shida. Musulunci rukunansa biyar, imani rukunansa shida. Martaba ta uku shine ihsan, kyautatawa, wanda mai tsantsani zuciyarsa din dabar tsantsaninta da ta bi tsari har ya mafi mai imani din. Imani daraja ce ta kololuwa ta musulunci. Sannan ihsan yana sama da ma imani din. Don shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune cikin sahabbansa, sai wani mutum ya zo wajen Annabi. Hadisi na Sayyidina Umar yana cewa bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iz tala alaihi rajulun. Na'am. Shadidu siyabi, shadidu bayadi siyabi wa shadidu siwadi sha'r ras, wala yura alaihi athar safar wala ya'rifuhu minna ahad. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kafahi ala fakhizaihi fa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Sai na Umar ya ce muna zaune a wajen Annabi sai wani mutum ya zo mai farar sutura, rigarsa fara kal, gashinsa kuma baki kirin mai kyau, kuma ba alamun bako ne, ba alamun bakunta, ba alamun wahala a jikinsa. Sannan a cikinmu da muke zaunen gaba ɗaya mu ba wanda ya san shi, ba alamun bakunta, ɗan gari ne. Sannan mu 'yan Madina gaba ɗaya ba mu san shi ba. Da ya zo kuma ya zo a cikin wayewa na nuna shi ɗan gari ne, ya danganta gwiwoyinsa da gwiwoyin Annabi tukuna ya zauna. Ya ɗauki tafukan hannayensa ya ɗaura a cinyoyinsa, shi mutumin da ya zo ɗin ya ɗaura a cinyar tasa ta kansa ya zauna. Tukuna ya ce ya Muhammad akhbirni anil Islam, ya Muhammad kamar labari menene musulunci. Annabi ya ce al-Islam an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Musulunci shine ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka kadaita Allah da bauta shi kadai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Wa tuqima salat, sannan ka tsaye da sallah lokuta biyar. Wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka. Wa tasuma ramadana, ka yazimi watan Ramadan. Wa tahajjal bait in istata'ta ilayhi sabila, kuma ka je aikin haji in Allah ya baka sararin zuwa. Sai ya ce sadaqata, amma ka faɗi gaskiya. Sayyidina Umar ya ce ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Mu yi mamaki wannan mutumin shi ke fatawa yana tambaya, in kuma an bashi ansa sai ya ce kai gaskiya. Sun maƙala akhbirni anil iman, sannan ya ce ka ban labari menene imani. Annabi ya ce masa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da annabawansa, kai imani da ranar tashin kiyama, kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta, abin da Allah ya kaddara ka yadda, dadinsa da rashin dadinsa ka yadda. To a nan kaga yawmal akhiran tashin kiyama, tashin kiyama as-sa'a, Allah ya ce kar wani wanda baya da imani ya kawar da kai akan imani da ita.
Sai ci gaba da cewa wamal ihsan, menene kyautatawa? Annabi sai ya ce al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan shine ka bautata ma Allah kai ka ce kana ganin Allah gidan a gabanka. In ba ka ganin sa shi ai yana ganin ka. Wannan shine ihsan. Bayan ka musulunta kana ƙoƙarin bin musuluncin kafa da sau, ka samu imani, sannan kuma ihsani sai zo ya ƙara maka daraja sama da imanin da musuluncin. Shine ka yana kana bautar Allah kaman kana ganin sa, ai in baka ganin sa shi yana ganin ka. Abin da zaka fahimci shi ihsani wani matsayi ne na musamman. Akwai musulman da ba sa yin shirka amma suna wasu laifuffuka. To shi mai ihsani duk abin da yake yi a jikinsa ya san Allah yana ganinsa, ko so ɗaya baya gafala, baya shagala ya ce yanzu kan ya ɓuya. Shi kullum imaninsa yana jikinsa, na kuma Allah yana ganinsa ɗin yana jikinsa. To kaga wannan ka bashi cin hanci ba zai karɓa ba, shi kuma ba zai ba da cin hanci ba. In ka ce a cuci wani ba zai karɓa ba. Wani da sunan malanta ne zai cuci wani, wani da sunan addini ne zai cuci wani. To don haka martaba ta musulunci da imani da ihsani darajoji ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune aka zo aka masa wannan tambaya a cikin sahabansa ya ba da ansas. Sai ce mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda ake ma tambayar bai fi mai tambayar sanin lokacin tashin kiyama ba. Ranan sai bai bar shi har yanzu, ya ce akhbirni an alamatiha, kamar labarin alamomin tashin kiyama. To daga nan sai ya ce an talidul amata rabbataha wa an tara hufatan uratan alata ri'a shati yatalawaluna fil bunyan. Baiwa ta haifi ubangijinta, ma'ana yaro ya gagari iyayensa sai abin da ya yi. Ba a jin magana iyaye, iyaye ne suke bin iyayensu. Kuma wanda suke a ƙauye sun rayu a ƙauye su shigo birni su yi dogayen gine-gine na zamani, duk alamun tashin kiyama ne. To don haka tashin kiyaman nan wajibi ne duk wani mai hankali kar ya gafala, ma'ana kar ya rafkana ko so ɗaya, ya yadda duk abin da ya yi akwai ranar hisabi, ranar tambaya, ranar bincike. Shi yasa Allah yake ce ma annabi fala yasuddannaka anha fala yasrifannaka anha, kar ka yadda ya kawar da kai akan imani da tashin kiyama. Waye mai kawarwa din? Ba mutumin kirki ba ne dama. Man la yu'minu biha, wanda bai imani da tashin kiyaman ba ne, kafiri ne ko munafiki ko zindiki. Watta ba hawahu, ya bi son zuciyarsa fi inkariha, wurin kin tashin kiyama din bai yarda da ita ba. Fatar da ya halaka, ma'ana za ka halaka kai da kanka din idan ka bi nasa. Na'am.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Wa ma tilka biyaminika ya Musa, me ke hannunka na dama ya kai Annabi Musa? Menene hannunka? Allah ya san da abin da ke hannunsa, ya fi shi ma sani, amma tsari ne na Allah na bayyana yadda za a fahimci al'amuran. Qala hiya asaya, Annabi Musa ya ce sanda ta ce ya Allah, atawakkau alaiha, ina dogara ta, ina tafiya, ina samun nutsuwa, ina samun saukin gajiya. Atamidu alaiha.
Wa ahushu biha ala ghanami, kuma ina karkadowa da sandan nan ala ghanami wa awakina ganyen itatuwa. Wa ahushu biha akhbatu waraqa shajara biha liyasquta, ina karkado ganyen bishiya dan ya fado ala ganami awakina su ɗauka su ci. Fata kulahu awakina su ci. Waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wasu bukatuna banda wayannan da na gaya maka ya Allah. Ina dogara ta, ina karkado ganyen itatuwa ma awakina, kuma ina da wasu bukatuna daban da wannan sandan. Ka hamli zadi, kamar ɗaukan guzuri kayansa sai rataya ta sandar, sandar ta tashi ɗauka. Wasu yana so ya sha ruwa ma sandar tana taimaka masa wurin jawo masa ruwa. Wa tsarajul hawa, da kuma koran dabbobin da za su cutar da shi ko su cutar da dabbobinsa. Wa zada fil jawab, sai ya ƙara a cikin jawabi bayanu hajatahu biha, bayanin wasu bukatunsa da yake da su, kuma ya dunkule ya ce waliya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatuna. Na'am.
قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Qala alqiha ya Musa, Allah sai ya ce masa ka jefa da wannan sandar ya Musa. Fa alqaha, sai jefa da ita. Fa iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta nan ta zama babbar macijiya, sobanun azim, babbar macijiya, babban maciji ya zama sandan. Tas'a kuma tana gudu mai tsananin gudu. Tamshi ala batniha sari'an ka sur'ati su'ban as-saghir, yana gudu kamar yadda ƙaramin maciji yake gudu. Shi ƙaramin maciji fififitin zai ya gudu, amma babba dan girmansa zaka ga yana jan jiki na kikikiki haka zaka yana yi. Ga wanda suka taba gani ma, babbar maciji zai tsallaka hanya, wani lokacin ka zo da mota ko da mashin, kansa ya riga ya wuce ya gangara, ta taso daga ɗaya gefen ba, dole sai ka tsaya a hankali yake ja ya wuce. Babban maciji ba ya gudu. To amma wannan da yake ta musamman ce, babba ce, amma gudun da yake kamar na ƙaramin maciji, ƙarami ne fit ya riga ya wuce. To haka wanda ake ce masa almusamma bil jan, ake ce masa aljani, da ƙaramin maciji irin ƙananan ƙananan wanda suke bala'in fada, janun ake ce musu. To don haka shi wannan babban macijin nasa shi ma ya zama janun ɗin don me? Don bayan ya zama macijin gudu yake a guje, to shi ma Musa sai ya tsorata. Bai san haka ba, bai taba ganin haka ba, sandarta ce, amma bai taba ganin haka ba sai dan tsorata. Na'am.
قال خذها ولا تخف سنعيدها الأولى.
Qala khuzha wala takhaf, Allah ya ce je ka ɗauke ta kaka tsorata. Dan shi bai taba gani haka ba, sandarsa ce tsawon shekaru yana tare da ita, kawai sai ga ta zama macijiya babba gamsheka kuma tana gudu. Allah sai ya ce khuzha, ɗaukata, ka je ka ɗauke minha, kada ka ji tsoronta. Sana'idu hasirata al'ula, za mu mai da ita sandatta yadda take a da, don ka san da wannan ci gaban muka nuna maka, amma kai ba abin da za ta yi maka. Ana gane ko? A yadda take na sandata na da za ta dawo ka ɗauke ta. Fa da khala yadahu fi fammiha, sai Annabi Musa bai tsorata ba, annabin Allah ne. Da farko ya tsorata, Allah ya ce kar ka tsorata, kawai sai dawo cikin hayyacinsa, ya cusa hannunsa a cikin bakinta.
Fa'adat asa, sai ta dawo ta zama sandarta ta da ya riƙe ta. Wata bayyana anna mawdu'ul idkhal mawdu' musamman baina shu'abaiha. Kuma aka yi bayanin wurin da yake sa hannunsa, dama ya zama kamar yadda kai ma ka san tsarin yadda zaka ɗauki sandarka, haka ya sa hannunsa ya ɗauko sandarsa. Wara da zalika Musa li'alla Allah ya masa wani tsarin Musan ya firgita ya ruruta. Idan qalaba hayyatan, macijiya a gaban Fir'auna, kara ne Musa ya tsorata. Allah yake nuna masa yadda zai yi, ga yadda zaka ɗauka, ya ɗauka ta kuma sandarta na wurin an wuce wurin na.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Wadmum yadaka, ka sa hannunka ila janahika, cikin hamatarka, hannunka na dama, hannunka na dama. Wadmum yadaka ila janahika, hannunka na dama ka sa hamatarka ta hagu haka. Takhruj isal ila janbika al-aysar, hannunka na dama zaka sa hamatarka ta hagu. Ila al-ibti, al-udud ila al-ibd, wajen hamata. Wa akhrajaha, sai fadaita. Takhruju bayda'an, za ta fito farasal, khilafa ma kanat alaihi min al-adamati, sabanin yadda take a da. Da ba ta da wani hasken, hasken kuma fari kamar na fuse ɗin nan ko flasha na kamera, fuse wani idan ka ba zai iya jure ganin sa ba, haka hasken yake hannun kalkalkal haka. Bayda'a min ghairi su'in, ba kuma dan wata cuta ba, ai min ghairi barasin, ba wai albaras ba ne ya same shi, ci gaba ne. An gane ko? Tadi'u ka shi'a'il karabai, tadi'u tana haske kalkalkal, ka shi'a'il karaba, kamar yadda fuse na lantarki yake, shi'a'il karabai ɗauke ido na lantarki. Taghshil basar, yakan kawar da ido, ba za ka yi jure maganin fuse ba, to haka hannu yake yi. Ayatan ukhra, wannan ita ma wata mu'jiza ce, wani guzuri ne na musamman ƙara akan wancan. Sanda da bai santa da ya santa shekara da shekaru ta zama cijiya, wannan ci gaba ne ɗaya kenan, mu'jiza. Ga kuma hannun in ya sa hamata ya cire sai ta zama fari kal a wancan mu'jizar, ci gaba ne. Ayatan ukhra wahiya, wannan din wa baida halani, wannan wasu halaye ne guda biyu wanda shi Annabi Musa bai san su ba. Don me aka yi haka? Na'am.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Na'am.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Na'am.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Allah ya ce wayannan alamomi na sanda da hannu ya yi fari kallin nan, linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka ayoyin mu manya manya. Iza fa'alta zalika, Li izhariha, dan ya bayyanu a gare ka, ka gane dama kana da wannan guzurin. Min ayatina al-kubra, yana daga cikin ayoyin manya, ay al-uzma ala risalatika, manya manyan ayoyin za su taimaka maka wurin isar da sako, tabbacin kai annabin Allah ne. Wai za arada audaha ila halatiha al'ula dammaha ila janahihi. Idan yana son ta koma yadda take, wannan farin kal na hannun ta koma yadda hannunsa yake na asali, sai ya sake mai da hannun cikin hamatarsa din. In ya cire hannun sai ya koma, hannun sai ya koma normal. Shine Allah subhanahu wataala sai ya ce izhabu ila fir'auna innahu tagha. Tafi wajen fir'auna kai masa wa'azi, yayi shishigi. Rasulan, kai manzon Allah ne. Haka Allah ya tabbatar masa, kai manzo ne daga gare mu, kaje kai ma fir'auna wa'azi. Innahu tagha, shi ya shishigi. Shrah li. Musa ya ce ya Allah, ta yadda zan iya yin bayani da za su fahimce ni. Wasu litahmili risalata, ka yalwata mun zuciyata da haƙuri da sauran juriya da sauran yadda zan iya karɓan wannan saƙon. An gane ko? Wa yassir li amri, Allah ka sauwaƙa min al'amarina ta yadda zan isa da wannan saƙo naka da ka bani ba tare da na wahala da yawa ba, da ya bulughahu, isa da wannan saƙon. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware kuduri daga harcena. Harcensa a daure ne, baya iya magana mai kyau. Kasa a haka ma akwai wanda halitta ce ta Allah, magana su ba ta iya fita mai kyau. Yana ji yana komai amma harcen baya yin normal kamar na mutane. Annabi Musa ya dan samu illa a harcensa. Hudisat min ihtiraqi bi jamratin wada'aha bi fihi ghair. Harcen ya samu matsala ne yana ƙarami, ya ɗauke garwashin wuta ya sa bakinsa yana ƙarami, shine ya kona shi. A nan wannan tabon nesa harcen ya dan kullu yadda baya iya magana mai kyau. Ba da ma faɗa matu ummuhu wa raddathu ila fir'auna, bayan mahaifiyarsa ta gama shayar da shi, da yake da aka tsince shi aka nemi masu shayarwa, radiya kullahu, mun haramta masa shan nonon kowace mata. Matan da aka yayyanka 'ya'yansu kuma talakawa ne yawanci matan bani Isra'ila, aka ce ku zo akwai ɗan sarki, jaririn ɗan sarki za a shayar da shi a biya ku. Wannan mata wanda an kashe mata ɗa, ko kuma wata ma yarta ya ce ga talauci za ta hada ta shayar, in ta zo ta sa nono yaron sai ya ki sha. Haka duk gari. Daman tun farko mahaifiyarsa ta ce ma yayansa wanda ake ce mata Maryama, wa qalat li ukhtihi qussihi, ta ce ma yar uwarsa ki bi jinsa inda wannan akwatin zai kai shi a ruwa, da ta jefa shi a ruwan. Yarinya ce karama tana shiga ko'ina, har gidan Fir'aunan ta shiga, an taru, Fir'auna ya samu ɗa, shi duk siyasa ma sai a kawo wannan mata ya ki karɓar nono, a kawo wannan mata ya ki karɓar nono. Sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, in ka nuna muku gidan da idan matar ta zo za ta iya shayar muku da shi. Suka ce ƙwarai shi muke nema ai. Ta ruga ta zo ta gida mahaifiyarta, fargaba uwar ta zo, da ta zo kawai da aka bashi nono kawai sai ya kama yana sha. Ta yi ta samu ta goma shi wajen shugaba, wajen Fir'auna, ya biya ta kuɗi masu yawa, ya je sha, ta je ta sha masa da ɗa, alhali ɗanta ne ma ita, shi Fir'auna bai sani ba. Da ta je ta shayar da shi ya wadatu, lokacin yaye ya yi ta yaye shi, sai ta dawo da shi, sai ta dawo da shi wurin Fir'auna din. Tunda daman jinga aka yi, wa raddatu ila Fir'auna, sai ta dawo da shi ba da mato bayan ta shayar da shi. Ana ganewa ko? Fanasha fi hujrihi wa hujri imra'atihi, sai rayu a cikin zama da su Fir'auna da matarsa nan, su suka rene shi. Yurabbiyanihi, suna renonsa har ya girma. Wata khazahu walada, suka ɗauke shi ɗa, shi Annabi Musa. Fa bainama huwa yal'abu baina yaday Fir'auna wa biyadihi qadib, akwai ran da yana wasa a gaban Fir'auna, ga wata ɗan sanda a hannunsa haka.
Iz rafa'ahu wa daraba bihi Fir'auna, kamar da yaro ƙarami zai buga dukan koda uwarsa ce, sai ya bugi Fir'auna. To ƙarfin annabta, duk da yana ƙarami, Fir'auna sai ya ji hede gigice, ya ce anya wani yaro ne kuwa? Fa ghadiba Fir'auna, Fir'auna sai ya fushi, wa tayyara bi darbihi, sai ya damu da wani dukan da jaririn ya masa, hatta hamma bi qatlihi, shi Fir'auna ya himmatu zai zo ya kashe Annabi Musa. Fa qalat Asiya, Asiya bintu Mazahim, matar Fir'auna, sai ta ce masa: ayyuhal malik, ya kai sarki, innahu saghirun la yaqilu, yaro ne bai da hankali, ya bai sani ba ai. Jarribhu, ka gwada shi ka gani, yaro ne. Da ta ce masa yaro ne, ta ce ke baki ji abin da na ji ba ne, wannan ba yaro ba ne. Ko babba ya buge ni ba na jin abin da na ji, abin da na ji a jikin sannan yadda na fita hankali ba na haka, ba yaro ba ne wannan, kashe shi kawai mu huta, kada ya kawo wani matsala. Shi ya shakka Fir'auna. Ta ce masa fa jarribu, ka gwada shi mana, in shi ita an kaso za ka gane cewa yaro ne ko ba yaro ba. Faja'a bi tsastani, tsastani, aka zo da kwano biyu, koko guda biyu, ahaduhuma fihi jamrun, ɗaya garwashi ne a ciki, wa akhar fihi jawhara, ɗaya aka zo aka aje a gabansa. Fawada yadahu, fawada'ahuma, sai suka ajiye wannan kwanuka guda biyu a gaban Musa, a gaban Musa. Fara da an ya khuzal jawhara, sai niyan zai ɗauki lu'ulu'un jawhara din. Fa akhadha Jibril biyadihi, Annabi Musa zai ɗauki jawhara, Annabi Musa ya daura, fa wada'aha alal jamra, akan garoshi din, sai ya ɗauki garoshin. Ana gane ko? Fawada yadai Musa, fawada yadai Musa ala jamra, sai ɗora hannayen Annabi Musa akan garoshe din. An ya khuzahu jawhara, Annabi Musa ya ɗora hannunsa zai ɗauki wannan lu'lu'un, sai Jibril ya ɗauki hannun Annabi Musa ya ɗora akan jamra, akan garoshin wuta din. Wa akhadha jamrata wa wada'aha fi fihi, sai ya sa a bakinsa. Ka san yaro kuma ya ɗauka baki yake kaiwa, yana jariri, ya ɗauki garoshin wutan sai ya sa a bakinsa. A nan fataraqat lisanuhu, ya ta ƙona harcensa shi Annabi Musa din. Wa sarat fihi uqd iqdun, sai ya kasance a harcensa ka kulli, shine wahlul uqdatan min lisani da yake fada din. Tun yana jariri ne wannan abun da aka jarrabe shi a kai din ya same shi. Yafqahu qawli, dan su fahimci magana ta, ka warware mun harce na su fahimci magana ta. Ka san idan yana da mutum yana da kullin harce, da wuya a gane maganarsa. An ce malami ne alaramma da almajirinsa, yana karantar da yaron, yaro kuma ƙarami, duk abin da malam ya faɗa shine nasa. Sai ce innal ladzina kawayu, shi alaramma harcensa daure ne, ba ya ce kafaru, sai ce kawayu, yaro sai ce kawayu, sai bulala. Kawayu kanin bawa yi babu naka kawayu ne, ka yi kawayu naka ba nawa ba, don nashi shi harcensa daure ne, ba zai ce kafaru ba. Ana ganewa ko? Kawayu kanin bayan yana masa bulala, kai babu naka kafarun ne. Yaron sai ya ce kawayu, bai iya ba, to yaro ne ƙarami, duk abin da ka fara shi zai bi. To shine kaga shi yaron bai fahimci kafaru yake nufi ba. Innal ladzina kawayu, sai ma ya ce innal ladzina kawayu, sai ya ce ka faɗi naka ba nawa ba. Yaron har ya bashi haushi, malam ya ta masa bulala. To shine yafqahu qawli, su faɗi su fahimci magana ta, in faɗi magana da za su fahimta dan harshe na kulle ne. Waj'al li waziran, kuma ka sa mini mataimaki mana ya Allah, alaiha, akan wannan saƙon da ka bani na annabta da zan jaba Fir'auna, ka bani mataimaki da zai taimake ni, mataimakin ma min ahali, daga cikin dangina. Don ka san na nesa so da dama da wuya ya burge ka, komin jure sa wani lokacin sai ya kai ya baro. Ballantana kuma annabin Allah masumi ne, baya kuskure. Shi alkhairin da ya soma dan uwansa din, min ahali da ya ce Haruna akhi, Haruna dan uwana, ka sa shi ya zama mataimakina, wazirina. Ushdud bihi azri, Ka karfafe shi da ni, ka karfafe ni da shi, ka karfafe bayana da shi, mana ya rufa mun baya, ya taimake ni, don shi na bayani mai kyau. Kuma shi ma Allah ka sa ya zama annabi, banda ma mataimakin ya zama annabi, ba hasada. Ana ganewa ko? Wa ashraku fi amri, ka cuɗancar da shi, ka tarayantar da shi a cikin al'amarina, cikin wannan amnata ne shi ma ya zama annabi. Mu zo annabawa mu biyu mu isar da saƙonka ya Allah. Kai nusabbi haka kasira, mu ci gaba da yi maka tasbihi, subhanallah subhanallah. Shi ma annabin yi ma annabi, shi dan uwana Haruna din. Daga nan za mu ci gaba da aikin da ka samu. Wannan kuraka kasira, mu ci gaba da ambatonka, mu yi ta yin zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah kasiran. Innaka kunta bina basira, Allah ka kasance kana ganin mu akan duk halin da muke ciki. Don annabin Allah din baya kuskure, kuma yana isar da sako tare da shi a lokaci ɗaya, yana da confidence, yana da tabbaci a kansa. In ka lura lokacin da suka yi bauta maraki, Haruna ya ta yi, ya ta ya gagara. Annabi Musa da ya dawo, raja Musa ghadbana asifa, da fushi da ɓacin rai da ya zo same shi, kama gashinsa yana jiya da gemunsa da gashin kansa, har yake ce ya ibna ummu la tashmut bi al'ada, ya dan uwana, kar ka ya sa makiya su yi mana dariya. A ƙarshe ne da ya musa bayani ya bashi, da ya gano matsiyata ne su bani Isra'ila nan yayi nan. A ƙarshe da yake roƙon Allah, Annabi Musa ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ya Allah ni bani da mallakar kowa in ba kaina da ɗan uwana ba. Ya san ɗan uwansa annabi ne tun Allah ya bashi annabta. To don haka annabi baya sabon Allah na.
لقد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Qala, Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa, da hakika mun baka saƙon abin da ka nema duka, tambayoyin da kai ka gaya musu. Qala qad utita su'laka ya Musa, ya Musa na baka duk abin da ka tambaya ɗin nan, minna daga gare mu. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, da hakika ai da can ma mun maka wata ni'ima ta musamman wanda kai baka santa ba ma ai. Daga ciki iz auhayna ila ummika ma yuha, mun yi ma mahaifiyarka wahayi minna mananan aw ilhaman, wahayin da Allah ya mata tana bacci, a bacci ta gani. Tunda Fir'auna ya nada kwamiti na yankan yara maza, duk matar da take da ciki wannan kwamitin sun zuba mata ido, musamman matan idan bani Isra'ila ce, sun zuba mata ido suna lissafin haihuwanta. Daga ta haihu sai zo su duba, in yarinya ce su bar mata kayanta, in ɗa namiji ne sai su yanka shi a gabanta kawai su tafiya su. A wannan zamanin ne aka haifi Annabi Musa. Don an gaya ma Fir'auna akwai wani ɗa da za a haifa a bani Isra'ila, shine zai zama dalilin kawuwarka a mulkinka. Sai ce to ba sai ya rayu ba, tunan yake da mulkin, duk ɗan bani Isra'ila kawai a kashe shi mana. Sai abin da ya gada ma yake yi, matsiyaci. To shine Allah ya ce lallai iz auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da muka yi ma mahaifiyarka wahayi bayan an haife ka, manaman a cikin bacci, au ilhaman ko kuma cikin ilhami. Ilham shine kana zaune kawai kai tunanin abu kaza ya kamata ka yi, Allah zai sa a jikinka kuma ka ji ƙarfin yi. Manam kuma kana bacci ne kai mafarki, Allah ya ce maka kai kaza. To ɗaya daga cikin wannan wahayin Allah ya mata, amma ita ba annabiya bace, ba mala'ika aka aiko mata ba. A bacci ne ta ji tana fargaba, ta haifi ɗa namiji, za a zo a kashe mata ɗa, ya za ta yi ne? Tana ta fargaba, zuciyarta git git git. Tana bacci ne Allah ya nuna mata lalle ta sa shi a cikin akwati ta jefa shi a ruwa, za mu dawo miki da shi ba zai halaka ba. Ko kuma a jikinta kawai Allah ya sa mata a jikinta kawai ta ji bari ta yi wannan hikimar, Allah zai dawo mata da ɗanta. Allah ya mata wannan ilhama din. Ana gane ko? An fihi.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل. فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
An fihi fi tabuti, alqihi fi tabut, ki jefa shi a cikin akwati. Ta samu kafinta ya dan mata akwati ƙarami daidai da zai ɗauki yaro. Ta je ta shimfiɗa tsummakara a ciki, sai ta sa ɗanta ɗan a ciki, ta ɗauko shi da kanta. A niqdhi fihi fi tabuti, ki sa shi cikin akwati. Faqdhi fihi, ki jefa wannan atabut akwatin fil yammi, cikin kogin nan, bahar Nil, babban kogin nan, fil yammi, babban kogin nan. Falyulqihi al yammu bisahili, kuma kogin zai turo wannan akwatin da jaririn yake ciki zuwa sahil, gaɓar ruwa, baki baki ruwa, shaɗihi, gefe gefen ruwa. Wal amru bi ma'ana al khabar, ma'ana umarni ne amma labari Allah ke bayarwa, abin kawai da zai faru ne. Ana ganewa ko? Idan ya zo ta baki bakin, karki damu, duk a ilhaman fa take ji ko a baccin fa, sai aka ce mata ya khuzhu aduwwun li wa aduwwallah, maƙina kuma maƙiyinsa ne zai ɗauke shi. Huwa fir'auna, shi fir'auna ne. Wa alqaitu alaihi mahabbatan minni, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma mun jefa maka soyayya daga gare ni, in ji Allah. Har yanzu Allah yana komawa ga maganarsa na farko, wa laqad mananna alayka maratan ukhra. Da hakika mun maka ni'ima bayan wannan ma dan uwanka da ka nema harcen ka kulle a taimake ka kaza kaza din, ai mun maka ni'ima da baka ma sani ba tun kana jariri. Shine wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa maka soyayya daga gare ni, duk wanda ya ganka yana son ka. Tuhabbu litahabba minan nasi, dan ka zama soyayye, kowa yana son sa a wajen mutane. Fa habbaka fir'aun, fir'aun mai zo ya soka. Wa kullu man ra'aka, duk wanda ya ganka yana son ka. Walitusna ala aini, wannan Allah ya ce ana yi ne cikin kiyayewa ta. Tarabbi ala ra'ayati wa hifzi laka, wannan duk yana gudana ne cikin kiyayewa ta da tsarewa da na maka. Duk wannan ni'ima ce, ka san da wannan ma Allah yake gaya masa haka. Na'am.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله. فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Allah
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Allah ya ce iz tamshi ukhtuka, daga cikin ni'imomin da muka yi duk baka sani ba, yanzu muke maimaita maka, yayarka Maryama tana bin akwatin. Maryama ba mahaifiyar Annabi Musa ba, Annabi Isa ba, wannan haifar Annabi Musa yake magana, ita ma Maryama sunanta, yayar Annabi Musa. Faqalat li ukhtihi qussihi, lokacin ta jefa shi a cikin akwatin, a cikin ruwan, sai ta ce ma yarta Maryama, ki bi diddigin wannan akwatin ina zai kai shi. Yarinya ce karama tana wasan ta bakin ruwa, ba wanda zai tuhume ta ma. Akwati yana tafiya, ita tana wasan, tana bin akwati tana tafiya haka har akwati aka ɗauka aka gidan Fir'auna, ita ma ta shigo gidan. Daman da yake mani'imta manya suna yin gida bakin ruwa ne don wurin ya fi sanyi, ni'ima. Yanzu zaka su presidency su menene, zaka wurin wuri ne mai ni'ima. To shine istamshi ukhtuka, lokacin da yar uwarka Maryama take tafiya, Fataqulu, tana cewa, hal adullukum ala man yakfulu, in gaya muku wanda zai bashi nono ya kama. Li ta'rifa khabraka, ta zo ne don ta san halin da kake ciki, tana binka. Wa qad ahdaru maradi'a, aka kawo mata wa'anda za su shayar da shi. Wasu an kashe musu yaya, wasu suna da 'yan mata ne wanda ba a kashe su ba, amma talauci ya sa suna neman su yi kwadago su shayar da ɗan sarki Fir'auna su samu kuɗi. La taqbal sadiya wahidatin minhunna, ba mu yadda ka karɓi nonon ɗaya daga cikin matan nan ba duka. Wa taqulu hal adullukum ala man yakfulu, Maryama tana cewa in nuna muku wanda za ta bashi nono ya kama. Akwai take ja hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lahu, in nuna muku gidan mutanen da za su shayar da shi. Kaga wannan ma duka an ba dan kiyayewar Allah ba zai sa ya fallasu ai. Ina Allah ya sa masa soyayyar kowa, ido ya rufu duk, Allah kuma ya tsara abin da ya tsara. An gane ko? Shine Allah subhanahu wataala ya ce faraja'naka ila ummika kai taqarra ainuha, muka dawo ka hannun mahaifiyarka, muka dawo da kai hannun mahaifiyarka kai taqarra ainuha, dan ranta yayi daɗi, ta yi samu farin ciki, ga ɗanta ya dawo cikin aminci, tana shayar da kayanta kuma a biya ta kuɗi, kuma tana ganin zai rayu ba abin da zai same shi. Bilikayi ka kun haɗu cikin farin ciki da mahaifiyarka kana jariri, wala ta hazana dan kar ta yi bakin ciki. Wannan duka ni'imomi ne. Wa qatalta nafsan, kuma ai ka kashe mutum Musa, wannan ma da muka kare ka wata ni'ima ce. Huwa qibti bi Misra, shine Qibde, kabilar Fir'auna ne. Faqtamamta liqatlihi min jihati Fir'auna, ka zo ka fusata da Fir'auna akan ka kashe wannan, kusan suna neman ka. Fanajjaynaka min al-ghammi, sai muka kare ka daga wannan bakin cikin na su same ka su kashe ka. Wa fatannaka futuna, kuma mun jarrabe ka jarrabawa. Ikhtabarnaka bil iqa'i fi ghairi zalika wa khalasnaka minhu, mun jarrabe ka ka je ka auka cikin wannan bala'i na ka kashe mutum wanda ba da niyyar ka ba, kuma Allah ya kare ka. Allah ya ce mun kare ka, wannan ma ni'ima ce ka sani. Wa qad rawiya anna Sa'id ibn Jubair, an ruwaito Sa'id ibn Jubair sala anhu Ibn Abbas, ya tambayi Abdullahi dan Abbas akan al'amarin Annabi Musa radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, shi Ibn Jubair da Ibn Abbas din da Abbas. Faqala khalasnaka min mihnati ba'da mihna, mun tsiratar da kai daga jarrabawa bayan jarrabawa. An gane ko? Min mihnati ila mihnata ila mihna. Wulida fi amin, an haife shi cikin wata shekara, kana yuqtalu fihi wildanu, da ake kashe yara a cikin wannan shekarar. Shekarar da aka haife shi yaya maza ake ta kashewa. Fa hazihi fitnatun ya Ibn Jubair, ai wannan ma fitina ce ya Ibn Jubair. Ibn Abbas yake gama Ibn Jubair haka, da ya ce ka bashi labari, ya bashi labarin Annabi Musa, meye ma'anar wa fatannaka futuna ɗin nan? Yace an haife shi a shekarar da ake kashe yara, ai wannan ma fitina ce ya Ibn Jubair. An gane ko? Walqatu ummuhu fil bahr, mahaifiyarsa ta jefa shi a cikin ruwa, wannan majarraba ce, fitina ce. Wa hamma Fir'auna bi qatlihi, Fir'auna ya himmantu da ya kashe shi lokacin da ya buge shi, ya ji kamar babban mutum ne ya dake shi, ya tsargu da shi yana so ya kashe shi, wannan majarrabawa ce. Wa qatala qibtiyan, ya kashe ba qibte. Bayan ya shiga dan sarki ya shiga gari yana yawonsa, dan tsabar gata ba a barin sa ya fita shi kadai ma, in zai fita da dogare yake fita. To amma nan ala hina ghaflatin min ahliha wa dakhala al-madinati ala hina ghaflatin min ahliha, ya shiga gari ba tare da sun sani ba, ya shamace su, ya shiga gari yana shan iska shi kadai, baya sun yana tafiya yana bin sa ɗin nan. Wajada min dunihi ma rajulan yaqtatilan, Haza min shi'atihi wa haza min aduwi. Ya samu mutum biyu daga cikin mutanen garin suna fada, wannan bani Isra'ila ne dangin mahaifiyarsa, wannan Bakibda ne daga makiyansa ne. Fastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwi. Sai wanda yake bani Isra'ila ɗin nan ya nemi agajin Annabi Musa. Kabilanci ya taso kenan akan wancan makiyansu Bakibda din. Shi na Annabi Musa da ya zo ya naushi wancan kawai sai mutu. An gane ko? Mutum sai mutu, sai rasa yadda zai, hankalin sai tashi, bai yi da niyyar ya kashe shi ba. To shi kuma yana da ƙarfin annabta, da yadda kashe kawai sai mutu, naushin sai wa dalla tariq. Bayan ya gama kwadogonsa a gidan, ya aure yar Annabi Shu'aibu, ya ɗauki matarsa da awakinsa zai zo Misra, sai hanya ta ɓace masa a cikin jeji, duhun daren ga sanyi. Wannan ma jarrabawa ce. Wa dallat ganamuhu, awakinsa suka ɓace masa a cikin wannan rudun, fi lailatin muslima, a cikin duhun dare. Wannan ma jarrabawa ce. Wa kana Ibn Abbas ya kulu inda kulli wahidatin, Ibn Abbas yana gama Ibn Jubair a dukkan wata ni'ima, wani abu ne ya faru nan ya faɗa, sai ce ma Ibn Jubair, wa hazihi fitnatun ya Ibn Jubair, ai wannan fitina ce ta ma ya Ibn Jubair. Yace ai da aka jefa cikin akwati aka jefa shi a ruwa fitina ce ya Ibn Jubair, ai da Fir'auna ya ɗauko shi ai fitina ce, da ya hammaci kashe shi ai fitina ce, da ya ɗauki da kiba kifta ya mutu ai fitina ce, da ya gudun hijira ya bar inda ya tashi ai fitina, haka yake gaya masa. Ana ganewa ko? Allah ya ce falabista sinina, ka zo na shekaru fi ahli Madiyana asharan, shekara 10, ba da majiyika ilaiha, bayan ka zo Madiyana, min Misra, daga Misra da kai gudun hijira, inda Shu'aibu, wajen Annabi Shu'aibu, nabiyan, annabin Allah. Wannan shekaru 10 da kai baka cikin jama'arka, wannan majarrabawa ce. Wata zawwajuka bi ibnatihi, aurenka da kai da ka auri yar Annabi Shu'aibu, summa ji'ta ala qadarin, sannan ka zo akan saninmu cikin iliminmu, duk abu ne ya samu da kai ya faru da kai ya faru, fi ilmi bin risalati, a cikin saninmu da kuma saƙon da muka baka. Wa huwa 40 sana, Annabi Musa ya shekara 40 min umrika, a wannan shekaru haka ya faru da shi. Ya Musa, ya kai Annabi Musa, ai wannan duka jarrabawa ce. Wastanatuka.
واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Wastanatuka li nafsi, na zaɓe ka wa kaina, in ji Allah wa Annabi Musa, bi risalata, da annabta, na zaɓe ka cikin bayina, na ɗau annabta na baka, na musamman ne kai. Izhab ila fir'aun, izhab anta wa akhuka bi ayati, tafi kai da dan wanka ko annabawa guda biyun nan, ilan nasi, zuwa ga mutanen Misra, bi ayati, da ayoyina, a tis'a, alluna guda tara da Allah ya bashi ɗin nan. Wala taniya, kar ku yi nawa, kar ku yi nauyin jiki, an gane ko? Wala taniya, kar ku yi sanyin jiki, fi zikiri, a cikin yin zikiri, duk inda kuke ku yi ta tasbihi, bi tasbihi wa ghairuhu, da sauran abubuwan da Allah yake umurta, tahmid, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, duk halin da kuke ciki, wala taniya, kar ku yadda ku yi sanyin jiki, ku takaita fi zikiri, a zikirina. Izhab ila fir'auna innahu daga. Izhaba, ku tafi ku biyu, alifu tathniya yana nuna su biyun. Izhaba, kai da dan wanka Haruna, ku tafi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, innahu daga, shi ya shishigi, bi di'aihi ar-rububiyya, da ya kira kansa shi Allah ne, da ya ce ana rabbukumul a'la, ƙarya yake yi. Daga ya wuce gona da iri, ku je ku masa wa'azi. Faqula lahu.
Qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai laushi. Fi rujuihi an zalika, an yi muku wata ansa mara kyau, ba ruwanku, ku dai ku gaya masa magana mai laushi yadda zai fahimce ku. La'allahu ya tazakkara, ko ya tazakkaru, ko zai wa'aztu, yatta'izu, ko zai wa'aztu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah, fa yarji'a, ya dawo. Wa taraji bi nisbati ilaihima la'allahu ta'ala bi annahu la yarji'u. Allah ya san ba zai dawo ba, amma dai Allah yana magana ne su yi cikin ladabi da tattausan hali na mai wa'azi, ya zama shi kullum mai haƙuri ne. Ina Allah la'allahu ya tazakara aw yakhsha, ko zai wa'azu ko ya ji tsoro. Na'am.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Za mu ajiye nan danganin lokaci. Abinda muka fara daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka fada bisa kuskure Allah ka yafe mu. Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatu muna alkhairi duka, wanda ba alkhairi ba ka juya su ma alkhairi ne. Allah, ka fahimtar da mu darussan mu na addini duka, ka fahimtar da mu alqur'ani, ka ba mu ikon aiki da shi, ka ba mu haddasa. Allah ka sa ya zama jagora gare mu zuwa har aljanna. Ya Allah, ka samu masu aiki da alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka taimake mu, kare mu da kariyarka. Wannan cututtuka na rashin lafiya, coronavirus da sauran wannan zafi da ake yi da cututtuka da suka yawa, wannan mace-mace da ake yi da kuma wahalhalu da ake sha, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, da fitintunin Boko Haram da sauran dukkan abin da Allah ka fi mu sanin masu yi, ka ƙyale su ne, Allah ka yi mana maganin su. Mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.